Wani ƙarya da aka yi masa a Bauchi, aka ce wai yayi ƙaryan walittaka. Ya ce ma almajirai su je gari kaza, shi yana zuwa. Shi kenan, shi wai sai ya ɗaura rigan shi na Fulani ya ruga da gudu. Wai don a ce shi waliyi ne da sauransu. Na je gaban shi ina faɗa masa, ya ce kai dakata, ba haka aka yi ba. Bari ma ka ji yanda aka yi. Sai yana gaya mun ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Saboda ya nuna mun baya cikin damuwa irin wannan.
Ma'ana yake baka labarin ƙazafin.
Yake bani labarin ma ga yanda aka yi ƙazafin ma, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi ƙazafin. Ina dariya, ya ce to ai su wane ne da wane suka yi. Saboda juriyansa ba kuma damuwa yayi ba. To irin haka na san gidan da ya zauna a Bauchi wani ɗan lungu ne haka, gidan akan dutse. Da wani maƙiyinsa a gidan kullum suna wazifa zai zo da mota kamar zai taka su. Amma Shehu bai damu ba. Haka zai tafiya. Juriya irin wannan ba irin abin da ba a yi masa a Bauchi ba, har ƙarshe ma ya zo ya tashi a wannan gidan. Ya koma wani anguwa ana ce mashi Jaho. Ya yi gida a can ya koma. Can ma aka dame shi da ƙiyayya da gaba. A wannan lokacin ne ma har ya so kai bari ma ya tashi daga Bauchin ya koma Jos. Har Jos sun ba shi wuri zai koma. To da yake duk abin da zai yi sai ya gaya malaminsa. Sai ya aiko mashi cewa to gashi gashi. To a nan abin da ya sa ba zan manta da wannan ba. Shi mahaifinmu yana koya mana wasiƙa da Larabci. Idan za a yi ma wani bawan Allah wasiƙa da Larabci zai ce ka je ka rubuta masa. Ya kira ni ya ce Sani, je ka rubuta ma Sheikh Ɗahiru Bauchi wasiƙa cewa ina gaishe shi, amma na ji labarin yana so ya taso daga Jos ya dawo Bauchi, to ka ce kar ya taso. Ka ce ni na ce kar ya taso.
Kar ya tashi daga Bauchi.
Kar ya tashi daga Bauchi, ya zauna a Bauchin ya fi masa alkhairi. Yana ba shi shawara akan haka. To abin da ya sa ban manta da wannan ba, na je na rubuta wasiƙan da Larabci, duk sanda na rubuta wasiƙa za a ci gyara na, amma ranar sai aka ce wasiƙa ta yi. Ba ni mantawa kalmar da nake rubutawa. Bayan na gama rubuta mashi kar ka tashi, sai na ce asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum, asa an takrahu shay'an khairun lakum. Shi kenan na rubuta haka sai mahaifina ya ce kai, wannan wasiƙa taka ta yi. To aka aika ma Shehu, Shehu ya yi juriya ya koma duk wahalan da ya sha a Bauchi. Ya jure a Bauchi. Ba irin ƙiyayyen da ba a yi masa ba. Akwai shekaran ma da aka ce Shehu Ibrahim zai je Bauchi. Haka nan mutanen Bauchin suka yi hassada aka hana zuwa da sauransu. To juriya dai irin nashi na wahalar rayuwa, ya sha wahalar rayuwa, ya sha wahala da malamai, ya sha wahala da 'yan uwa. Har yanzu ma bai gama shan wahalan ba. Dan yanzu ba malamin da aka sa gaba ake mashi hassada kamar Shehu Ɗahiru, shi kuma ci gaba yake.
To ya za ka bayyana shehi ta fuskar kyauta da alheri ga almajiransa da abokan mu'amalarsa?
Alhamdulillah, shi duk wanda ya san shi ya san nauyi na kansa. Kuma ya san shi bai da kamfani, bai da wani kasuwanci, sai dai almajirancin nan da Allah ya ɗora masa shi yake yi tun sashinsa. To da yake yi tun tashinsa, duk abin da ya samu ba nashi ba ne. Kowa ya ga jama'an da ke gidansa, idan ya samu ya ba su. In kana zaune gaban shi ma ana ba shi kuɗi kaga yana ba wannan, ana ba shi kuɗi kaga yana ba wannan. Idan an karɓa ya sa wannan, shi yasa yake da aljihai da yawa nan da nan, wani ya zo ya ce mashi bani kaza, wani ya ce bani kaza. Mu da yake kamar mu 'yan gida ne kamar ƙanne, wata rana ma yakan ƙare ya ce wane bani kaza nan. Ina da shi in ce gashi, in bani da shi in ce Shehu yau ma babu da sauransu. To haka halayensa yake a duk inda ka same shi za ka tarar da gidansa baya ma saboda karamcinsa. Shehu Ɗahiru yana da wani abu. In ka lura da gidajensa duka.